A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya a gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji. Ya zo.
Kun ji ya faɗa cewa gwamnan babban banki Godwin Emefiele ya sanar da shugaban ƙasa da zai yi wannan canjin. Wallahi mu abin da muke ɗauka cewa galibin abubuwan nan da suke faruwa a Najeriya kamar shugaban ƙasa bai sani ba. Babu masane shi, domin ministan kuɗi ita ta fito ta faɗi cewa ba a shawarce ta ba, ba ta sani ba. Godwin Emefiele ɗin nan da yanzu ya zo ya sanar da shugaban ƙasa zai canja kuɗin Najeriya, shi ne dai mutumin da a lokacin da 'yan Najeriya ba su san matsalarsa ba da illarsa a baya, shugaban ƙasa ya faɗa wa 'yan Najeriya ya ce yana iya fitar da kuɗi a takardar biredi. Amma kuma shi ne mutumin da aka zo gwamnati aka yi shekara 8 da shi, yanzu an kasa canja shi daga position ɗin shi saboda yana da ɗaurin gindin wasu mutane, shi wannan mutumin. Amma bari mu ji abin da shi shugaban ƙasa yake cewa.
Tsara. Kuma in kamar kai yanzu, saboda Allah, aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mana, wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata 3. Ni ban san ko nawa kake ƙoƙarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata 3, in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi.
Kun ji tunanin da shugaban ƙasa yake da shi. Cewa bai san, yake tambayi ɗan jarida nawa yake so ya kashe cikin albashinsa ba. So tambaya dan Allah, ma'aikatan gwamnati su miliyan nawa ne a Najeriya a lokacin da Najeriya take da population na mutane ya kai mutum miliyan 200? Nawa ne population ɗin wato su 'yan Najeriya, nawa ne population ɗin ma'aikata? Yanzu kamar yadda na ba da misali yanzu, da 'yan kasuwa wanda kowa ya san cewa harkar kasuwanci da wasu harkoki a Najeriya sun fi kawo kuɗi da arziki sama da wanda yake aikin gwamnati yana karɓan albashi. Eh, yanzu kamar irin su Dangote, irin su BUA, irin su Mangal da ire-iren su masu arziki a ƙasar nan. Bai yiwa Allah ya wa mutane arziki sai ta hanyar haram ne za su yi arziki. So ire-iren su masu arziki a Najeriya, idan aka ce ba za su iya canja kuɗinsu ba a irin wannan lokacin, wannan ke nuna cewa abin da suka samu na arziki ba ta hanyar halaliya suka same shi ba. Sannan ta yaya za a yi a zo ana maganar Najeriya da 'yan Najeriya, sannan a ce tunani ya taƙaitu kaɗai ana kallon ma'aikatan gwamnati masu karɓan albashi a matsayin mutane, ragowar mutanen da suke wasu harkoki na rayuwa wanda ba ma'aikatan gwamnati ba ba sa lissafin da ake kallon su a matsayin mutane? Bari mu ci gaba da jin abin da yake
Da abubuwan da aka yi da waɗannan kuɗaɗen da aka ranto.
Ka gani ana yi na ɓanna wanda ka tabbata ya kawo gare mu ba a yi maganin shi ba.
Ga
Kaji wai me aka ga ana yi na ɓanna wanda ya kawo ba a yi maganin shi ba. Ga gwamnan Jos nan tsoho da gwamnan ko Benue ne ko Taraba, kowa ya san an kama su da maganar cin kuɗi, aka kai kotu, aka ɗauki kuɗin 'yan Najeriya aka yi ta shari'a da su a kotu har sai da kotu ta tabbatar da laifin cewa lallai sun saci kuɗin 'yan Najeriya. Amma daga ƙarshe me ya faru? Yafe musu aka ce an yi. Ba maganan hukunci ake ba, a'a, magana ce ta an yafe musu, sun riga sun ci bilis. Wannan shine. Bari mu ci gaba da
Tambaya ɗazu, za ka ga an kamo mutum ya yi kaza, ya yi kaza, za a nuna shi a ce an kai shi gaban alkali da menene, daga nan ba za a sake jin abin da aka yi ba.
Ku kasance da tashar Tambarin Hausa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 na dare domin ganin cikakkiyar tattaunawar da aka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan muhimman al'amuran da suka shafi Najeriya tare da Malam Halilu Ahmad Getso da Kamaluddin Sani Shawai.
To wannan shine halin da za a shiga. Sannan akbaru dalilin wa akbaru shahidin akan wannan. Dukkan hanyar da aka taɓa binta aka samu matsala, wani ya zo ya ce yanzu idan an bi hanyar ba za a samu matsala ba, to zai zamanto kaman akwai rashin sanin ya kamata. Kuma annabi ya ce la yuldagul mu'minu fil hujr marratayn.
Bai kamata a cizi mumini su bi a rami ɗaya ba. Da haka ni 90% ko 95% na rantse muku da Allah, wannan canjin idan aka yi shi ta irin wannan hanyar da ake tunani ɗan takaitaccen lokaci, wallahi tallahi waɗanda bai kamata a karya su ba sai an karya su, kuma wannan ƙasar sai an ƙara mata masifa da matsalar da take ainihin wato ciki bayan halin da take ciki a yanzu.